A dinga yin sana'a. Duk duniya yanzu an daina wani tsayawa kawai ka je aji a ta tura maka, a ta cusa maka turanci, a ta cusa maka lissafi, a ta maka theory, kana ta kwafa, ka tashi ba sana'a ba aikin yi, ka riƙe kanka. Sana'a yanzu ake tun daga secondary school ake koya mutum sana'a. Kiwon kifi ne, kiwon kaji ne, sana'ar robobi ne, wane ne, wane ne, wane ne, har hada hada ne, shayi zaka ka yi wata sana'a, ka fito da wani tsari, ka je ka koyi wata sana'a ka zo kana yi. In Allah ya sa mata albarka, sai ka ga wannan ilimin naka ya zama kawai hanya ce ta ƙara bunƙasa kasuwancin. Amma ba sai ka jira aikin gwamnati ba. Gwamnati mutum nawa take ba aiki? Yawa. Har shugaban ƙasa ya taɓa faɗa, ya ce jama'a ba fa aiki a Najeriya, daina jiran aiki, kun wa gwamnati yawa. Sai a fito da aiki ana neman mutum 10, sai ka ga mutum 1000 sun yi apply. To ya za da 990 da yan kai duk a zubar da su za a hanya. Wataran ma wataran wajen kokawar neman aikin sai ga wasu sun mutu. Ka gama karatunka baka mutu ba, ka mutu a sakandare ba, baka mutu a jami'a ba, baka mutu a NYSC ba, ka zo layi neman aiki ka mutu. Kuma a yadda takarda a nan, tunda ba ka je lahira da ita ba. A shirya arziki a cikin aiki ba.